بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To alhamdulillah, yau Allah ya kamu 1 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah alaihi salatu wassalam, ranar da ke daidai da 14 ga watan Agustus, shekara 2026, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba cikin irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil ibn Ishaq, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas. A wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, mazhab ne wanda aka gina a koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa a cikin Risala fi ittiba'i salaf as-salih an-najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Wato tsira wannan al'umma yana tattare da bibiya da magabatan musalihai, kuma su suka fi cancanta yi koyi da su game da abubuwa da ake tawili na littafin Allah da sunnan manzon Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abubuwan da suke fitarwa na ijtihadin su. Kamar yadda Ibn Salah yake cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'ah. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a a cikin shi. Mun san ko manzo Allah alaihi salatu wassalam ya yi gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, sannan duk wata bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai wanda babu bid'a a ciki, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya babu ikon riko da shi. To yau za mu shiga cikin sabon babi. Babin nan shine hukunce-hukuncen li'ani. In mun duba sharhi ya ce babin fi ahkamin li'an, babi da ke magana daga hukunce-hukuncen li'an, wato la'anar juna. Wa huwa lughatan masdar la'ana, ainihin masdarin shi shine ai la'ana kullum min shakhsayn al-akhar, kowane ɗaya daga ɓangare na cikin mutane ya la'ani dan uwa. Wa urfan, kuma ta'rifin shi na shari'a na urf shar'iyya kenan, shine halfa zawjin ala zina, mutum ya rantsuwa ala zina zawjatihi, cewa matar shi ta yi zina, mutum ya rantse cewa matar shi ta yi zina. Aw nafi hamliha, ko ya rantse cewa cikin da ke wannan matan ba nashi ba ne, allazim lahu, wanda ke ya lazimta daga yin zinanta. Wa hulfaha, haka ne ita kuma rantsuwanta ala takdhibihi, ta yi rantsuwa ta ce ita ta karyata shi, in aujaba nukuluha, in ya zama cewa za ta ki yarda da rantsuwar shi. To amma hadduha bi hukm qadin, dole sai ya kasance ba a yin wani haddi sai da hukuncin alkali. To wahtaraza bi hamliha allazim, da aka ce cikin ta'arif na fi hamliha allazim, da wannan lafazin hamluha alhafiz an cire an ghairin lazim, wanda yake bai lazimta, kallazi atat bihi liduni sittata ashhur, kamar yaron da ta zo da shi bayan ƙasa da wata 6, min yawmil aqdi, daga ranar da aka yi ɗaura aure. Aw wa huwa khasi, ko ya zama cewa dandakakke ne, aw majmum, ko mai katsatsen zakari ko ƙaramin zakari, aw sabi, ko ya zama yaro ne bai balaga ba. Fala li'an fihi. To irin wayannan wani li'ani za a yi, to domin an san ma ba yadda za a yi su mata ciki, saboda haka dole cikin shege ne.
To wahtaraza bi qawlihi bi hukmin, da aka ji hukmin qadin an tala'unihima bila hukum, kuma suna yin li'ani, wannan ya rantsuwa, wannan ya rantsuwa, amma ba alkali. To wannan shi ma ba li'ani ba ne, li'annahu laysa li'anan, ba li'ani ba ne shar'iyya na shari'a. Wa munasabatu tasmiyati hadha li'anan, to me yasa aka ce li'an? Taba'uduhuma, dan ni la'ana shine nisanta. In an ce mutum la'anaka Allah, wato Allah ya nisanta da kai daga rahamar shi, dan nisan su ma'anar nikah, daga aure, bi ta'bid tahrim, domin duk wanda yayi li'an da matar shi, in yayi tayi, to sai a raba su har abada, ba za su sake aure ba. Wa zikrul la'na fi khamisati zawj, sannan kuma da Allah ya ambaci la'ana, au zikiru, ko ambatan da aka yi na cewa wal khamisatu anna la'natullahi alaihi in kana min al kadhibin. To da aka faɗa na zawj, wa lam yusammi ghadaban, amma ba a ce ba, ba kira shi fushi ba, ma'a zikrihi fi khamisatiha, ita kuma mace da aka ce fushi a kanta, tagliban lizzakari, domin rinjayar da namiji, wa lisabqihi, kuma an fara ambatan la'ana, wa tasabbubuhu fi li'aniha, kuma shine sabbaba wurin wannan li'ani da ake ma mace. To wannan li'an ɗin nan, inna ma yu'alinu zawj, wanda ke iya mula'ana dole ya zama miji, wani ƙanin miji ko uban miji, don ya ga matan mutum tana zina ba zai iya zuwa yin mula'ana ba, sai dai shi mijin. In wani ba mijin ba ne, to dole sai ya zo da shaidu guda bakwai, in guda huɗu. Amma in miji ne, domin mulabasa da kuma ciwo da yake tattare da wannan bala'i, sai Allah ya kawo ma musulmi sauƙi. Wane ne ke? Oh, okay. Yula'inu zawjun wa in fasada nikahuhu, ko da auren shi ya zama gurɓataccen aure, aure ne gurɓatacce, ya zo ya samu matar shi ya ganta ra'ayul aini tana zina, amma auren gurɓatacce ne. Me yasa aka ce ko aure gurɓatacce ne? Domin yulhaqu bihi alwalad. In an aure a yi fasakh ɗin shi, a raba shi domin bai inganta ba. Amma in an haihuwa da irin wannan aure, za ce mijin nan shine ɗa. Saboda li'an, ko da auren gurɓatacce ne, aw fasaqa, kuma ko da dukan su biyu fasikai ne, an san mazinaci ne, ita ma mazinaci, mazinaciya, an san su, shine suka sai kuma zai same ta tana zina, to za a karɓi su zo su yi li'an, su yi rantsuwa ta li'ani, ko da fasikai ne, ba za a ce a'a sai salihai ba. Aw ruqa, ko dukkan su bayi ne, wato bayi ma na li'ani tsakanin su, la kafara. Amma in kafirai ne su biyu, ba ruwanmu. Kafiri da kafiri sun haɗu sun yi zina, ko mutum ya samu matar shi kafira, shi kafiri, to babu maganar li'ani, illa sai dai in ka duba sharhi, sai dai in ya tahakama, sai inda za su kawo wurin musulmi su ce a kotun musulunci, wanda ya ce ni gashi ban, ni kafiri ne, amma a matata na same ta da ƙato, ita ma ta ce eh, ta yadda yi hukunci, to wannan sai a musu mula'ana. Amma in babu haka, ba ruwanmu da abin da suke tsakaninsu, domin su ɗan shege ba wani abin kunya ba ne. Koko yanzu mun zo wani zamani wai Allah ya ce akwai kafurai, akwai mumunai. Mun zo wani zamani wanda ma ana so musulmi a hana shi ya daura akwai kafiri.
To ni ba kafin yake bani mamaki ba, musulmin. Domin san cikin musulmai ma akwai mumuni, akwai mai kuma munafiki. Yanda Allah ya kasa mutane, minkum kafirun wa minkum mu'min, akwai kafiri, akwai mumuni. Wannan kafiran nan su ne wanda ba su yarda da Allah ba, ko sun yarda da Allah amma ba su yarda da wani daga cikin annabawan Allah ba. In sun raba ɗaya daga cikin ɗayan annabawan Allah, to wannan kafirai ne. To cikin kafiran nan akwai kafiri zahiri, akwai kafiri baɗini, amma duk kafirai ne. Kuma kowane Allah ya ce mana ga mu'amalar da za mu yi da shi, duk Ƙur'ani ya bayyana. Kafiri baɗini shine wanda ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kun ga ya zama musulmi ko? Amma duk da haka kuma a wani fuska kafiri ne, domin munafiki ne, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba, amma yana tsoron musulmi, sai ya zo ya saka rigar musulunci. Wannan za mu mishi mu'amalan musulmi, amma kuma za mu kausasa mishi magana. Allah ya ce wa qulu fi anfusihim qawlan baligha. Kullum munafiki ba a sassafta mishi magana, sai an ba shi maganan da za ta ratsa kanshi, ba a sassafta mishi wurin magana, amma da lisan, da harshe ake yi. Su kuma kafirai wayanda ba su yi ikirarin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, su ma sun kashi. Na farko su ne ahlul kitab, wanda suka ƙi yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake gaya mana lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum albayyina. In bayyana ta zo, shine Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba su da wani hujja, sun zama kafirai. Duk wanda bai yarda da annabi ba kafiri ne. Ahlul kitab. Sai dai wurin mu'amala, Allah ya muna sauƙi mu'amala da su cikin hanyar uslubin kuma jawo su da kwaɗaitar da su da kusantar da su zuwa ga musulunci. Ku ci abincinsu, ku yi auratayya, ku aure matansu, kuma ku auri matanku. Eh? Mace yaushe za ka ɗora diyarka inda za ta je ana za kun san wani abu da su ba sa jin kunyan zagin annabawa, balle Yahudu da ma suke kashe annabawa. Yahudu da suke kashe annabawa, ba wai mu muke cewa ba, yana ma cikin littafin su suna kashe annabawa. To wayannan ne zaka ba dan diyarka dan ka zagin manzo Allah alaihi salatu wassalam? Shi yasa aka hana su. Sai kuma akwai zanadiqa, zindiq, akwai dahariya. Su suna tsammani kawai mun zo ne mu ci mu sha mu mutu shikenan, ba wani ba'ath, ba wanda zai tada mu. Dukkan su dunkulansu da munafukan dukkan su kafirai ne, sai dai mu'amala daban-daban. Munafiki ba a fito da takobi a yaƙe shi, sai a bar shi cikin musulmi, yana ƙara yawan musulmi domin ya riga ya karye, ya yi kalmar shahada, ya bi musulmi. Shi yasa wata rana Huzaifa bin Yaman ya ji wani sahabi yana roƙon Allah ya halaka munafukai, domin lokaci daga baya bayan annabi munafukan yawa suka yi. Har shi Huzaifa ke cewa da munafukan da har sun fi alheri akan na zamanin sahabbai, domin na da suna ɓoyewa, na lokacin sahabbai suna me bayyanawa. To yau da Huzaifa zai zo, ba wai suna bayyanawa ba ma, har kuma yanzu mumuni ne ke ɓoyewa. In kana da imani yanzu sai ka ɓoye shi, ko ina kake sai ka ɓoye imaninka, domin su ne kawai sai ka biyan da suke so.
Yani kalmat kafir ta zama ma bala'i da musiba. Wai wasu suna ganin wanda ya ce kafiri, kamar yadda Allah faɗa a Kur'ani da sunna da komai da malamai, yanzu wani nan gaba ma wai wani yana cewa musulmai ne fa, wai a hana faɗan kafiri. To me za a ce? A sai a ce musulmai da wa'anda ba musulmai ba. Wace afsahu min Allah wa rasulihi wal mu'minin, ya fi kowa fasaha. Yadda muka lalace. In ba ka so a kira ka kafiri, ka me? Ka musulunta. Shikenan. Sai wani ya ce, to ai kuma ana kiran ku aboki, ana kiran ku gambari. Ni ɗin nan ci gaba da kira na aboki, ba zan damu ba. Ni ɗin nan ci gaba da kira na gambari, ba zan damu ba. Ni ɗin nan duk wani suna ka ci gaba da kira na da shi, ba zan damu ba, akan abin da Allah ya kira wanda ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kira su kafirai, wai ni in canja abin da Allah da manzon shi da malamai suka faɗa, in canja wai dan ka kira ni aboki? Ci gaba da kira na abokin mana, aboki ba komai ko? To kamar da ka ce la kafara, wai nan sai mu ce a'a, sai dai wayanda ba musulmai ba, ka ji su. To wayanda kafirai ne suka zo suka yi, wani ya ga matar shi, ba ruwanmu da su, amma in sun zo suna neman hukunci sai mu yi. To aka ce in qadhafaha bi zina, to li'ani sai ya yarfe ta da zina. In ya yarfe ta da wani abu, sata, ba li'ani za a yi ba. In ya yarfe ta da wani abu, sai dai da zina. Kuma zinan nan fi dubur wa qubul, ko da ta dubura ce, shi ma duk zina ne. Kuma ya zama fi nikahihi, ya zama lokacin yana aure da ita. Da kaman kafin ya aure ta ne ya ce ya ga wacce yarinya yana so ya aure ta, amma ya ganta tana zina, to ya kawo shaidu huɗu ko a mai bulala kazafi, bulala 80. Koko bayan ya sake mata sun rabu, sai ga tana zina. Kun ga ba cikin auren shi take ba ko? To dukan shi wannan ba maganar li'ani, sai dai a ce ka ganta tana zina, eh, to kawo shaidu ko a maka bulala. Wa illa hudda, wa illa hudda, in ba haka ba a mai haddi. Tayqanahu a'ma. To shi makaho fa, ya zai li'ani? Ya zai tabbata cewa ya zo wurin alkali ya ce matar shi tana abun nan? Tayqanahu, sai ya samu yaƙinin cewa ta yi zina. A wurin sharhi ake cewa ko ya ji sauti ko ya laluba. Ka san wata matan don iskanci ma za makaho na gefe za ta iya kawo ƙato a gefe ko? Sai laluba sai ji ƙato, zai la'ani. Ko ya ji sautin jima'i, zai la'ani. Wara'ahu gairuhu, ko wani shi, wani ya ce, kai malam wani fa, mun ga matanka tana kaza. To inda makaho ne za a karɓa da ganin wani. Wantafa bihi ma wulida li sittati ashhurin. To shi wannan li'ani in an yi da shi fa, yana iya korewa da shi li'anin nan duk abin da aka haifa li sittati ashhurin, daidai wata 6 sama, domin wata 6 shine mafi ƙarancin ciki, abin da yake wata 6 sama. Wa illa lahiqa bihi, in kuma bai kai wata 6 ba daga ranar da ya ga wannan abu, sa ce a wannan ɗanka ne. In bai kai wata 6 ba, ɗan shi da lahiqa bihi, sai a mai da shi, a haɗa shi da mijin. A'a, in bai kai ba, wa illa lahiqa bihi. Ɗaya, mutum ne ya ga matar shi tana zina ko? Eh? Wani mutum ya ga matar shi tana zina. To sai bayan wata 6 ta haihu.
To wannan ɗan nan ana kyautata zamani ɗan zina ne. Amma in ta zo ta haifi yaron nan bayan wata 5, ba shi bayan ganinta da wata 5 ta haihu, wannan cikin wane ne? Cikin mijin, lahiqa bihi. Za a ce cikin miji ne, ba cikin mata, ba cikin zina ba ne. Amma bayan wata 6 to nan ne za a fara cewa lalle cikin zina ne. Eh. Eh. Ciki na mace, mafi karanci mace wata 6. Wata 6 shine ciki na ƙarshe. Sai mutum ya zo ya ga matar shi tana zina da wani, a ce January, 1st January ya ga matar shi na zina. In ta ɗauki ciki ranan, to kafin ta haifi yaro kamilalle mai lafiya sai wata 6. Nawa kenan? Sai June ko? Ƙarshen June. To, in 1st June? A'a. January, February, March, April, May. Ƙarshen June. In ta zo da shi ƙarshen June, to ai da ya ganta tana zinan, ka san ba zai je mata ba ko? To in ta zo ta haife shi ƙarshen June, sa ce to wannan ɗan nan ana kyautata tsammanin ɗan zina ne. Amma April, January, February, March, April, sai ta haifi ɗa cikakke kamilalle. Wata nawa? To ai zinan da ta yi bai isa yaro a cikin mace har ya girma a haife shi ba. Saboda haka cikin waye? Cikin namiji. Ka fahimta? Eh. Eh? Ai shi yanzu ya zo ne ya rantsuwa da Allah ya ganta tana zina. Kuma wannan li'anin yana yin wani abu. Yana kore wa mutum ɗa, yana kore wa mutum ciki. Kada a liƙa mishi ɗan da ba nashi ba. Kada a liƙa mishi cikin da ba nashi ba. In kuma suka yi, dukansu suka yi, shikenan sai a raba su har abada. Ɗan nan ba nashi ba ne, kuma ɗan sai a mai da shi zuwa wurin uwar shi. To amma akwai lokacin da za su sa ce, a'a, wannan ma ba a buƙatar li'ani, ɗan nan ɗanka ne. Ba buƙatar li'ani, ɗan nan ɗanka ne. Kamar mutum ya zo da matar shi, ya zo ya ce ya matar shi ta yi zina, aka ce tun yaushe? Ya ce tun wata 4 da suka wuce, amma yanzu ta haifi ɗa. Sa ce kai tafi, ɗanka ne. Eh, za a yi hudda, wa illa hudda. In bai cika sharuɗan ba, za a mishi haddi, haddin ƙazafi. Eh. Eh. Bayan ya rabu da matan gaba ɗaya, shine ya zo yana ganin yaran ba nashi ba ne, sai su li'ana. Ai, ana yin li'ani domin kore yaro, domin kuma kore ciki. Wa illa an yad'i al-istibra'a, sai dai kuma in yayi ikirarin cewa ai yayi istibra'i, wato bayan takin ta sai da ta yi jini, shine istibra'i, jini ɗaya. To kun ga ko da ya take ta amma ta yi jini ɗaya wanda yake ba cikin shi ba ne. Da ya take ta ya istibra'inta da jini ɗaya, sai zai same ta tana zina. Eh. Eh? Ina muka tsallake? Wulida li sittati ashhurin ko? Wa illa luhiqa bihi illa an yadda'i al-istibra'a, sai dai in zai yi ikrarin istibra'i ko? Wa bina, to abubuwan da yake korewa, an ce na farko yana kore wa bi nafi hamlin, haka nan kore ciki, wa in mata, ko da ɗan da ke ciki ya mutu a ciki, ko ya an haifo shi a waje matacce.
Aw ta'addada alwad'u, ko a kore haihuwa da za ta yi wanda yake ba so ɗaya ba, haihuwa ɗaya, biyu, uku. Aw taw'aman, ko yan biyu, bi li'anin mu'ajjal, da li'ani ɗaya mu'ajjal wanda aka gaggauta aka yi shi, ka zina, kamar dai ya ganta tana zina, ko walwalad in lam yata'ha, ko kamar ya ga ta haifi yaro amma ya san shi bai take ta ba, sai ya zo a yi li'ani, kamar wanda kace ya rabu da mace sai ta zo da ɗa tana cewa nashi ne, sai a ce a zo a yi li'ani. Ba'da wad'in, wannan yaro bayan wani haihuwa da ta yi, koko limuddatin la yalhaqu alwaladu fiha liqillatin, koko ya zo cikin zamanin da ƙarancin zamanin ba a iya cewa ta yi ciki domin ƙarancin zamanin, aw li kasratihi, koko yawancin zamanin ya wuce a ce ɗanka ne. Misali ta zo a Malikiya shekara 5, duk macen da ta zo da ɗa bayan shekara 5 a Malikiya, to ba yadda za a yi a ce ɗan mutum ne, saboda haka ba buƙatar li'ani. Kawai ta zo da shi bayan shekara 5, to ba ɗan mutum ya sake mata, sai kuma can bayan ba ta yi aure ba, sai can bayan shekara 5 sai ta zo da ɗa, ta ce yaron wane ne? Ta ce a'a, yawan lokaci ya wuce a ce ɗan shi ne. To amma yanzu zamani kun san dole mu musu uzuri, domin labari suke ji. Malik ya dogara a hukuncin shi da abin da ya ji ga ƙabilat Ajlan ta Madina suke ba da labari, kuma labarin na ɗauko shi ne wurin mata, to domin ba namijin da yake iya sani sai mace. Saboda ka shahadatu imra'a ne ta ba da cewa mafi yawan matansu suna ciki shekara 5. Saboda ka aka gina hukunci ala aqsal haml, an san mafi karanci, wa hamlu wa fisaluhu 30 shahra, wani kuma fi yawmaini ko, amma mafi yawa ba ambace shi ba. Sai dai me Qur'ani ya ishara mafi yawa, domin mutumin da ya mutu ya bar matar shi, idda ta kwana nawa ne? Ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashurin wa ashara. Mutum ya mutu, idda sai aka ce wata 4, sai kuma aka zo aka ƙara me? 10. Malamai suka ce 10n nan da aka ƙara don a tabbata, don in tana da ciki, duk cikin mace wata 4 ya fito, kuma ɗa ya fara motsi. In namiji ne wata 4 ya fara motsi, in mace ce fa an ƙara kwana 10 don raunin cikin mace. Macen da ta saba haihuwa irin masu 'ya'ya 8, 9, 10, 11, 12, wannan matan za ta iya ce maka wannan ciki mace ce. Kun san da take ganewa? Daga shure-shuren yaro. In yaro ne shure-shuren ya fi ƙarfi a kanmu. Mace tun tana ciki take da rahama. Mace tun tana cikin ciki take da rahama, ba ta wahalar da uwar. Amma namiji fa shure-shure ƙwallo yake yi a ciki. Saboda haka a yanzu zamani ya zo an samu hanya ta ilimin da shari'a ta yarda da shi. Hanyar shari'a ta yarda da shi. Tunda shari'a ta yarda da wannan hanyar ilimin, in an bi wannan hanyar ilimin shine al-istiqra. An bi shi kuma an gani cewa yanzu ɗa bai wuce wata 12. Wata 12 da kyar zai fito, da kyar zai rayu. Domin wannan ruwan da ke cikin mahaifan nan ya shanye kuma ya cika shi da kashin shi, meconium. Zai ma fito gashi nan duk lulluɓe da kashin shi. Kumba ta girma, gashi ya fito, yana so ya mutu shekara 1. To kun ga nan da Allah ya nuna muna almutawaffa anha zawjuha, wanda zaujin da mijinta ya mutu, cewa wata 4 za ta yi da kwana nawa? Qur'ani ya nuna mana tabbas ba yadda za a yi ciki ya ɓace.
Ba yadda za a yi ciki ba a gane ciki ba ne in an yi wata 4 da kwana 10, sai cikin nan ya me, sai dai uwar ɗiya ta me, ta ji kunya. Ba shi kenan Qur'ani ya nuna cewa ashe ba a yi wani shekara 5 ba. Na tsaya ne muku wannan bayani domin in kaɗan mutane ne sun karkace daga mazhab da dalilai waɗanda ba su da ƙarfi, sai ka ce ku dawo kan mazhab mu riƙe da ita za ta fi haɗa kanmu, sai su ce a'a ba za a dawo ba. To suna nan sun ƙura maka ido, suna kallon inda kai kuma za ka ɗan kauce kaɗan, sai su ce to kai ma gashi nan ka kauce. Kamar yadda Yahudu suka yi da Isa ibn Maryam, ya zo yana wa yubri'u al-akmaha wal abras wa yuhyi al-mauta bi idhnillah. Yaro ne cikin Injil aka ce ya zo an haife shi makaho a garin, kowa ya san makaho ne. Isa ya zo ya ɗauki laka ya mata tofi ya sa a cikin idon, sai yaro ya dawo da yana gani. Sai malamai Yahudawa suka zo suka samu uwayen yaron nan, wannan yaron nan mun san da baya gani, waye warkar da shi? Aka ce Yusa Isa. Tambaya ta biyu shine, a yaushe ne ya mai wannan ya warkar da shi, yaushe? Suka ce nan Asabar. Suka ce ba mun gaya muku ba, ai shaidani ne. In ba shaidani ba waye zai yi aiki ran Asabar da Taura ta hana? Ana neman a kama shi da me? To a cikinmu musulmai akwai masu ɗabi'a Yahudawan nan, suna neman su game. To shi wancan warkar da shi, shi aka zo ma yaro ya ce ni dai ba na warke ba. To nan likathrati kathra yanzu yau a wannan zamani sai mu ci shekara 1. Duk macen da aka sake ta, mijinta ya rabu da ita ko mijinta ya mutu ya batta, sai bayan shekara 1 ta zo da yaro, to wannan yaro za a ce ba yaron mijin ba ne, domin yawan shekarun ko watannin ya wuce a ce ɗan shi ne, ba shekara 5 ba. Amma in ilimin mutane bai kai ba, na ɗaya, na biyu al'umman mutane suna da tsare addini da halaye masu kyau, suka tafi akan haka cewa shekara 5 ne, in ta zo da yaro bayan shekara 5 shi ne za ce ba ɗan shi ba ne, domin wannan hukum shar'i ne, to babu laifi a suturta ta yaron nan a zo shi ma a raba mai gado da shi. Amma yadda muka lalace yanzu a wannan zamani, in an bar wannan ƙofa buɗe, mace a ce a bata shekara 5 bayan mutuwar miji, wai duk yaron da ta zo da shi, shi ma yana da gado, akwai matsala ko babu? Yuhdathu lin-nas ahkam bi qadri ma ahdathu min al-fujur.
Kaman alƙali sai ya ɗauko Tuhfatul Hukkam zai hukunci a irin wannan, sai kuma ya zo nuna mashi wannan shekara 5, ya zai yi da shi?
Shine na ce in al'umma ya kasance iliminsu ɗaya, sannan halayen kuma halayen mutane na da irin da za ka haɗa. Yaushe ne yau liman yake huɗu ba yake cewa nan za ka ga wani nan zai iya cewa yana tare da matar shi shekara nawa, 60 da wani abu ko? A ga liman ɗin nan ba. Amma yanzu aure fa in ya daɗe abin nan shekara 1 shekara 2 aure ya daɗe. Eh? Wani sati ɗaya, wani sati biyu. Ya. Kuma laifin duka na biyu ne, na mazan ne da na matan. Macen dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zaɓi fadfar bi zati din taribat.
Ya da haka su kuma idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Ba a yin ne abu akan addini, ana yi ne akan duniya. Ko ka buɗe TikTok kaga wata tana tallan kanta, macen da ke tallan kanta, to kai ma ka san akwai matsala, domin ba kai kaɗai ne zabun ba. Duk sha'awar da ta baka ka gudu, ta saba da maza. Eh, gashi nan ƙasa za mu zo nan, za a zo kan launi da bambanci, za a zo kan shi.
Ana samun kwantaccen ciki yakan kai zuwa.
Ta shi ne muke magana yanzu cewa Allah ya nuna muna wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wanda suke mutuwa suka bar mata, to su tsaya su yi idda wata nawa? Ma'ana Qur'ani ya yanke muna yankewa cewa duk matar da mijinta ya mutu ta yi wata 4 da kwana 10, dole in tana da ciki, cikin na fito. Ko? To ina kwantawa? Bai kwantawa. Saboda haka dole a san cewa tana da ciki, to a jira ga cikin nan yaushe. To irin dubawa da ake a duniya, aka ce macen da aka samu ciki, ciki ya kai shine wata 12. In ya wuce 12, yaro zai mutu a ciki. Domin me yasa zai mutu a ciki? Wannan inda yake samun jini, abincin shi da oxygen ɗin shi ya mai kaɗan a cikin, ya mai kaɗan, zai fara tsamurewa ma, ya rame, ya zama fatar shi kamar tsoho, ƙumba ta fito, gashi ya yi yawa, abin da yake sha, ruwan da ke cikin mahaifan nan ya sha ya yi kashi, ya sha ya kashi, har ya zo ya fara cin kashin shi. To ciki bai kwanciya a ilimin zamani na yanzu. Shi ne muke magana. Akwai pseudo pregnancy. Mace ce tana bala'in son, ka sai mutum na son abu sai ya gan shi. In yana son abu sai ya gan shi. Wata tana son ciki, so sai kawai ta fara jin alamun ciki, irin ɗan amai aman nan da wasu wani abubuwa haka, ta yi ta gaya wa kanta cewa tana da ciki, amma ba ta da shi. Allah ya warkar da ita. Amma yanzu akwai magani. In mace na son haka, akwai hanyoyi, akwai artificial insemination, in vitro fertilization, akwai hanyoyi da yawa na sauƙi wanda ana iya. Akwai surrogate mother, a samu wata mace ta ba da aron mahaifiyarta, mahaifa, ai to ko mahaifiyarta ma, a biya kuɗi, a biya kuɗi. Duk hanyoyi na samun sauƙi. Bi kasratin aw kamar yaya za a ɗauki ƙwai, boida, ko maniyin mace, sai a ɗauki mani hanawi, hayawan manawi na namiji, sai a je a saka cikin laboratory a haɗa su tare. In sun haɗu suka zama alaq. Da Allah ya ce khalaqal insana min alaq. Wannan alaq ɗin sai a ɗauko shi a sa ma matan in mahaifarta na da kyau. Amma in mahaifarta ba kyau, kamar fibroid da wasu abubuwa, ko tsufa ko wani abu, ko tana da ciwon zuciya, ko tana da ciwon sukari, ba ta iya yi, kuma tana mugun son ɗa. To kamar yadda Allah ya yi istirda, istirda shine mace ne za ta bayar da ɗanta wata mata ta me ta shayar. To sai a ɗauko wannan alaq ɗin nan, maimakon a sa a uwar, sai a samu wata mace a yarjejeniya ta, kuma za a yarjejeniya a rubuta a saka me Domin in mace ta duka ta haifi yaro, da kyar za ku ɓamɓare shi a hannunta. Ya ka samu hukuncin nan qiyas bil istirda. Me bambancin a nan na istirda? Yaron na shan nonon kamar yadda manzo Allah ya sha nonon Halimatu Sa'adiyya ko? Nono ɗin nan daga ina yake? Min baini farthin wa damin laban khalisa, min baini farthin wa dam, tsakanin jini yake da ɓargon ƙashi ko abin nan abubuwan tumbi. To yau wannan alaƙ ɗin nan in ka je ka sa shi a mahaifar wata mace, shi ɗin ma wannan tsakanin jini ne da abincin da ta ci yake ɗebo nashi madaran, ba jininta yake sha ba. Saboda ka ta zama ummuhu bil wulada, amma ga ummuhu wadda yake ta kwanta. Saboda haka ‘ya'yan wancan duk sun zama ‘yan uwan shi duka, kamar dai a sai abin nan arrida.
Medically, matar da ta kai menopause
Matar da ta kai menopause ita kuma sai an yi mata, sai an ƙara mata hormones na mata, komai nata ya dawo, jikinta ya dawo, ƙarfinta ya dawo, sannan za ta iya haihuwa. Ana iya yi.
Wannan ƴaƴan wannan mata ne, in tana da ƴaƴa wadda ta yi renon cikin har ta haihu, yaya ƴaƴan suke da shi wancan ta haifa? Sun zama ƴan uwa?
Eh, su ma sun zama bin rida'a bi sihir.
Ba aure tsakanin su?
Ba aure tsakaninsu, kamar yadda inda ya sha nonon matar, ba bambanci, hukuncin shi ɗaya ne. Eh.
Zai iya gadon ta?
A'a, ba zai gaje ta ba. A'a, ba zai gaje ta ba. Eh.
Idda na mata. Yanzu yawanci mata ba sa yin idda. Su sukan ce sukan je asibiti immediately idan an yi saki ko miji ya rasu, sai su je su yi awo cewa suna ciki ko ba su da ciki. Sai su yi aure, wani rabuwan bai wuce ma wata ɗaya sai.
A'a, wannan aure za a raba shi. Idda ɗin ba kawai rashin sanin ɗa ba ne. Ba kawai cewa bai da ɗa ba kawai, akwai abubuwa da ya tattaru da shi. Akwai ma psychology. Jiya kina tare da miji, jiya jiyan nan ya rasu. To kina buƙatar wannan lokaci hankalinki ya dawo, abubuwa su natsu, sannan kuma shi sanin nasabi ba ke kaɗai ba ce da likita, har al'umma Allah ya sa a ce ai wannan ɗan wane ne, wancan ɗan wane, al'umma suna su sani, su kuma al'umma suna tabbatar ba ɗanki ba ne, ba ɗan shi ba ne in sun ga kin wa'annan watannin da Allah ya ce. Saboda haka ba hukunci ne kaɗai na ke da likita ba, har da al'umma. Saboda haka a bi shari'a, ka a canja shari'a.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Saka mu yau. Malam, zan tuna mana kan maganar DNA, because zuwan DNA akwai celebrated wani manajan banki wanda duk ƴaƴansa guda uku duk an je DNA nuna cewa ba ƴaƴansa ba ne. So it was so celebrated a Nigeria a wannan lokaci. Daga wancan lokaci zuwa yanzu DNA cases sun karu daban-daban. To aka wani bayani kuma da malam, idan aka ɗora case ɗin da na doubt, za a shigar da DNA ciki idan misali 4 months ko 5 months ko 5 months misali aka yi.
In mutum bai yi li'ani ba da mace game da ‘ya'ya, li nafi aulad, akwai nafi, akwai li'an li nafi. In mutum bai yi ba, wayannan ‘ya'yan shi ne, ko da DNA ya nuna ba su ba ne. Le alwaladu lil firash, ‘ya'yan shi ne, tunda auren shi da igiyar shi aka haife su, sai ya hankuri ya ta manage.
Akwai kuma reason now malam ya kira ga asibitoci. Idan wani abu ya fara fitowa, ana samun swapping na yara. Sai a ɗauko yaron da ba naka ba a baka, sai an je sai a biya da ba naka ba ne ba.
Da gangan?
Ba da gangan ba ne, kuskure ne. Sai aka maternity ce, maternity sai kawai ce ba ma ashe na kowa ba ne.
Ai yanzu shi yasa ake saka Band. Mace na haihuwa sai a sa band don kada a yi kuskure a sa file number. Abun ya rage akan da, sai dai criminal. Criminal wasu ce suna son miji, namiji mace shi ta haifi ɗaya mace, a ce a wannan lokacin a yi swapping, sai dai irin wannan. Kuma wannan ijrami ba ka iya hana ɗan adam da shi. Wa alaikum salam. Eh. Eh, za mu zo kan shi, in ya karyata kan shi kenan. Sa dawo mishi da yaro. Eh. Kamar yaya? A'a, lil isti'naf ana yin komai, shine circumstantial evidence. Amma nan in an yi, in yayi li'ani ne don kore ɗan, don kore ɗan, ya rantse, rantsuwan nan da yi, ko da DNA ya nuna ɗan shi ne, to shi da kanshi ya kore kanshi ɗa tunda ya rantsuwa. Wa alaikum salam. Eh. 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 A'a, ba dai aka ɗaura mata aure da mutum. Eh. To wannan cikin ba na igiyar auren nan ba ne. Ka gane? A ciki ya bayyana bayan nawa? O, bayan wata nawa? 4 ciki ya bayyana? Ai koda daga ɗaura aure ciki ya bayyana bayan wata 2, ɗan shi ne. Ba haihuwa ba fa. In haihuwa ne za ce ba na wannan ba. Eh. A'a, ku tsaya. Ai ciki yana bayyana tun daga, a wannan zamani, tun daga wata 2, sati 2. Daga sati 2 ana iya. Ko kana nufi cikin wata 4 ya bayyana? Wato daga ɗaura aure wata 4 ta haihu, ko? To wannan auren da aka ɗaura, ba wannan cikin ba na wannan auren ba ne, a waje aka samo shi. Eh? A'a, ba na wancan ba ne, sai dai shi wanda ya aure ta kuma zai yi, kun sani suna yi kafin aure ko? Koko da wani ko shi.
Cewa yayi Ta yi idda, ta yi ko ta gama wata 4 da kwana 10.
Eh. Ba ciki.
Sai ba ciki, sai washe gari aka ɗaura masa aure.
Eh.
Da aka ɗaura auren kuma bayan wata 3 ko 4 sai ta haihu.
Eh. A'a.
Ta gama idda, ta gama idda kamar yau.
Oh, sai bayan wata 4 ta haihu? Kenan tana da ciki bayan wata, ba wata ƙara idda ban tana ciki kenan.
A'a, ta yi idda wata 4 da kwana 10.
Duk lokacin ba alamun ciki.
Eh, washe gari sai aka ɗaura musu aure.
Eh, na gane, na gane.
Bayan wata 3 ko 4 sai kuma ta haihu.
Eh, To wannan zai koma wurin mijin farko. Eh? A'a, ba a haihuwan, ba a haihuwan mutum bayan wata 7. Eh, to sai tana da cikin wannan mutumin. Su ba su gane tana ciki ba ko bata gane tana ciki ba. Domin wayansu matan, akwai wata mace sai da naƙudan haihuwa ya zo mata sannan ta gane, ashe ta yi ciki. Eh? Sai da naƙudan haihuwa. So kenan tana nan tare da cikinta, ba ta sani ba. Eh.
Kan me? Eh, mahaifiya ko duk wata da mata ta haramta a shi mu'abbad. Eh, mun yi shi. Ba kwa muraja'a ne shi yasa. Kun ga muraja'a. To mun tsaya kan gaba, in ya so sai dai wani lokaci, sai wani lokaci likasratin ko. Wa alaikum salam. Eh.
Eh.
Eh, haka. Yana tana zama kaman wannan shi ma yana cikin mu'jizat na addinin musulunci. Eh, ina ji, ina ji. Eh.
Iddan mutuwa wata 4 da kwana 10. Haka da makallau zai iya yiwuwa akwai tana jini ko ba ta jini. Haka da makallau in tana jini sai ya zama to cewa ta haihu bayan wancan auren da wata 3 zai ba da jini. In ba da jini to sai zama to wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, kwana 10 ta gama idda.
Duk ba ta jini.
Ba ta jini. Sai ta haihu a wancan auren da wata 3, shi ne za a jingina cikin zuwa ga mijin da ya rasu. Amma in tana jini, tambayar ma ta kamar zuwa kan
In tana jini duk wannan watanni 4 da kwana 10 tana jini, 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 dama haida ɗaya shine istibra'i ai. Istibra'i bi haidatin ya nuna kenan ba ciki. Ƙara kwana 2, 3 nan dan littakidi ne. Amma in bai wace dan sha'anin bayi amma mutane sauƙi, jini ɗaya isa. To bai yiwa tana yi wannan jinin sannan kuma a zo a mata wani aure ta zo ta haihu, sai dai ciki ya bayyana, amma dai ba haihuwa ba. Sai dai koko ta haihu ta yi ɓari, amma ba ɗa cikakke ba. Eh.
Ya isa.
Muna ƙara miƙa godiya ga national shugaban 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya da ya ba da umarni cewa duk mitin da za a yi tun daga unit har zuwa na ƙasa baki ɗaya, ba mitin da za a zauna sai an koyar da 'yan agaji a littafin agaji. Da haka ɗan agaji na kusa da na nesa ya ci ko mitin na unit ne sai an riga an tabbatar da Da haka 'yan agaji su sani ko mitin na unit ne, in an yi addu'a an buɗe sai an karanta Ahalari. Da haka doka ne daga ƙasa baki ɗaya. National abin da na agaji Alhaji Mustapha Sidi ya ba da wannan umarni. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma ɗalibai kowa ya koma ya nemi Ahalari ya koya. Aka ce Ahalari rariya matatar sanda. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Abinda ma ne kanta da mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon fahimta. Allah ya saka mai da alkhairi. Kakan mu a shiga gabi, Allah ta'ala ya gafarta mishi da ya asasa wannan makaranta. Allah ta'ala ya ƙara mai albarka cikin iyali. Allah ta'ala ya yawaita mana fuqaha. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu ya rabbal alamin. Marasa lafiya da aka ambata, Allah ba su lafiya.
Mamatan mu Allah ta'ala ya gafarta musu. Chief Imam muna fata Allah da shi lafiya, Allah ƙara lafiya. Da Sheikh Muhammad Yusuf Muratu shi ma muna addu'a Allah ya ƙara mai lafiya. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم اجعلنا من عبادك الطاهرين الطيبين بكرمك يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.